Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da cewar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi ita ce ta samu nasara a zaɓen da ya gudana a yau a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimurin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu waɗanda ke nishaɗantar da ku. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin yadda zaɓen ƙaramar hukumar Rimin Gado ya kasance a yau. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta tabbatar da jam'iyyar NNPP, wato jam'iyya mai alamar kayan daɗi, a matsayin jam'iyyar da ta yi nasara a zaɓen da ya gudana a yau a ƙaramar hukumar Rimin Gado da ke jihar Kano. A yau dai an sake wasu zaɓuka a wasu ƙananan hukumomi da ke cikin jihar Kano, yayin da ƙaramar hukumar Rimin Gado jam'iyyar NNPP ta lashe zaɓen, yayin da jam'iyyar APC kuma ta yi rashin nasara. Domin kuwa hukumar INEC ta tabbatar da cewar babu shakka wannan sai da ta tsaya tsayin daka domin ganin yadda aka yi sahihin zaɓe waɗanda babu maguɗi a cikinsa. Babu shakka wannan nasara da jam'iyyar NNPP, wato jam'iyya mai alamar kayan daɗi, ta yi, mutane sun kawo hakan, domin kuwa suna ta cewa da wuya ya kasance jam'iyyar NNPP ta yi rashin nasara, domin kuwa kaso 80 cikin 100 na mutanen da ke ƙaramar hukumar Rimin Gado sun kasance 'yan jam'iyyar NNPP. A farko dai zaɓen ya juya akala ne yayin da jam'iyyar APC ta fara samun magoya baya, yayin da ta fara samun ƙuri'u da yawa. Daga bisani kuma zaɓen ya sauya akala, inda jam'iyyar NNPP kuma ta ci gaba da samun magoya baya har ta kai ga ta yi nasara a cikin zaɓen da ya gudana a yau ɗin. Shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa INEC na jihar Kano ya tabbatar da cewar sun zuba jami'ai ƙwarai da gaske domin ganin an yi zaɓe waɗanda babu maguɗi a cikinsu. Dangane da haka ne yasa duk wanda aka tabbatar da cewar ya yi nasara a cikin waɗannan manyan jam'iyyu tsakanin jam'iyyar APC da kuma jam'iyyar NNPP, to tabbas nasarar tasa ta halakce, domin kuwa yadda suka tsara abin babu yadda za a yi a yi maguɗi a bawa wani nasarar wani. Shi yasa ana tattara ƙuri'un aka faɗi sakamakon, yayin da hukumar ta INEC ta tabbatar da jam'iyyar NNPP a matsayin jam'iyyar da ta yi nasara a zaɓen ƙaramar hukumar Rimin Gado. Tuni 'yan jam'iyyar NNPP mai alamar kayan daɗi suka fara celebration domin kuwa murnar nasarar da suka gabatar da ita a ƙaramar hukumar ta Rimin Gado, yayin da suka dinga wasa da ababen hawa suna ta murna, yayin da su kuma 'yan jam'iyyar APC suke ta jimamin rashin nasarar da suka yi. Masu sauraron mu, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha domin jin ci gaban ragowar zaɓukan da suka gudana a yau ɗin na ragowar ƙananan hukumomi a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu, wato Hantsi Top TV, domin jin zafafan labaran da ke zagaye da ku birni da ƙauyuka har da ma na ƙasashen waje. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.